إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka dawo don ci gaba da karatun wannan littafi na Sunanu Abi Dawuda, wallafa ta babban malamin Musulunci Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Wanda in ba manta ba, muna nan ne dai a matattara na biyu da ke mana bayani dangane da sallah. A yau muna daren Talata, 28 game da ai ga watan Jumadal Ula, hijira ta ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tana da 1442, daidai da 11 ga watan Janairu shekara ta 2021. Wannan shi ne tattaunawarmu na 131, wanda in ba manta ba mun karkare babi na 158, babu sifatin sujudi, babin da ke bayani dangane da siffar sujada. Amma a karatunmu da ya gabata mun yi alkawari da cewa za mu dawo mu bayani dangane da wannan hadisi na Abdulmalik ɗan Shu'aib ɗan Laithu, wanda ya ce malaminsu Abdullahi ɗan Wahabu ne ya karantar da su, shi kuma ya ce Allaith ibn Sa'ad ne ya karantar da shi, shi kuma ya ce daga ainihin Darraju ɗan Sam'an Abu Sam, shi kuma ya ce daga Abdurrahman ɗan ainihin wato Hubai'a Hujaira, shi kuma ya ce daga Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yarda, shi kuma ya ce daga ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: idza sajada ahadukum, idan ɗaya daga cikin ku ya zo ya yi sujada ko zai yi sujada, fala yaftarish yadayhi iftirashal kalbi, karya shimfiɗa hannayensa kamar yadda kare yake shimfiɗawa, wal yadumma fakhidaihi, sai ya ainihin wato haɗe ainihin wato a cinyarsa. To malamai sun yi magana dangane da hukuncin wannan hadisi. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa hadisi na hadisi ne mai rauni, musamman shi Fadilatul Allamatul Albani a karan farko yana ganin cewa hadisi ne mai rauni, amma daga baya sai ya tabbatar da cewa hadisin nan hadisi ne kyakkyawa, kamar yadda ɗaya daga cikin ɗalibansa Mashhur Ali Salman ya tabbatar a cikin tahqiqi da yawa wannan littafi, a inda yake cewa: taraja ash-shaykh an tad'ifihi. Babban malami Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya dawo ya fasa dangane da cewa wannan hadisin mai rauni ne, ila ainihi na'am ila tashihi, ya dawo ya ce ai wannan hadisi yanzu ingantacce ne. Fanaqalahu, sai shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo hadisin a cikin littafinsa na Sahihu Sunan Abi Dawuda. Ina fata mun gane da kyau. Hadisin yana da nau'i ne na ainihin wato matsala, malamai suka fara tarka-tarka dangane da shi, amma babu shakka akan cewa wannan hadisi kyakkyawan hadisi ne kamar yadda muka ambata. Sai dai idda matsalar take kawai shine fassarar da malamai suka yi. Wasu suna ganin cewa abin da ake nufi shine mutum ya haɗe cinyoyinsa a lokacin da ya sujada, wanda kuma wani abu ne wanda yana da matuƙar wahala ƙwarai da gaske. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine ya tabbata dai mutum ya ainihin wato buɗa ita ainihin wato cinyar tasa. Ina ma'anar haka? Ya zama ba ya maƙalƙale ta ba ne da ainihin wato kwiɓinsa, ya zama tana ainihin wato a kamar ka iya cewa tana ainihin wato seti, tana seti ne tsakanin kai da ita. Amma gaskiyar magana jama'a shine wannan hadisi hadisi ne wanda yake tabbatacce, hadisi ne kyakkyawa wanda yasluhu lil ihtijaji. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sai dai yana da kyau mu tsaya mu fahimta al'amarin da duk aka ce ka yi a sallah, sai fa wanda mutum ya tabbata zai iya. Wanda mutum ba zai iya ba, an ɗaga mai kafa dangane da wannan. Kamar wasu daga cikin masu jiki ne da mukan ga suna yin zama na iƙa'i, sai mutum ya takure kanshi yana dogaro da ainihin wato atraful qadamaini, ma'ana 'yan yatsun kafafuwansa. To in ba za ka iya ba, waye ce dole sai ka yi? Sai ka ci gaba da yin iftirashi. Idan lokacin tawarruk ya zo, sai ka yi tawarruk, shikenan kawai.
To haka wannan shi ma abin da malamai suka ambata kenan, da cewa wannan ba wai ana cewa ba ne yana daga cikin yadda dole sai kayi a sallah. Kamar ana cewa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an gan shi yayi haka, ko kuma annabi yayi maganar ayi haka, amma ba yana nufin ayi hakan duka ba, sai dai yana nufin cewa ne idan ka samu dama kai wannan, idan ka samu dama kai wancan. Tare da cewa ni ba na ganin haka, ina ganin cewar ne idan mutum ba zai iya haɗewar ba, to shikenan babu yadda aka yi da shi. In aka ce raba zai iya ma faɗi, wani zai iya samun damuwa ya gagara samun natsuwa a sallah. To a irin wannan yanayi sai a ce babu yadda za a yi, sai a yi haƙuri a haka. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Amma tabbata na hadisi, hadisi ya tabbata. Babu rukhsati fi dhalika lid-darura, babin da zai mana bayani dangane da wato ar-rukhsa, shine rangwame dangane da haka idan ya tabbata akwai larura. Ina fata an gane da kyau. حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا الليث عن ابن عجلان عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: اشتكى أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى النبي صلى الله عليه وسلم مشقة السجود عليهم إذا انفرجوا، فقال: استعينوا بالركب. Wannan athari Qutaybatu dan Sa'id shi ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma yake cewa malaminsa Al-Layth dan Sa'ad ne ya karantar da su, shi kuma ya ce daga malaminsu Muhammad dan Ajlan, shi kuma ya ce daga ainihin Sumayyin Maula Abi Bakarin, shi kuma ya ce daga Zakwanun Samman wanda muka fi sani da Abu Salihin, shi kuma ya ce daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce ishtaka ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce sahabban manzon Allah ne suka kawo koke zuwa gare shi, mashaqqatas sujudi alaihim, yadda sujjada take musu wahala. Ina fata an gane. Idan faraju, idan suka ainihin wato buɗe ƙafafuwansu. Jama'a mun gane, ku gane maganar. Ya ce sahabbai ne suka zo wurin annabi suka kawo koken cewa in sun buɗe ƙafar ne ma wani lokaci sukan sha wahala. Faƙala, sai annabi ya ce ista'inu bin rukab, to ai sai ku nemi agaji da ainihin guyawunku, ku manne guyawun wuri ɗaya, sai su taimaka muku ta yadda ba za ku sha wahala ba. To amma shi wannan ainihin wato athari, babban malami Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da rauninsa a cikin Da'ifu Sunani Abi Dawuda. Don haka kasancewar hadisin wannan shine dalilinsa, to babu shakka bai tabbata ba. Illa dai ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna babu laifi za a iya ainihin haɗe cinyoyin a lokacin da aka yi sujjada. Wannan kan babu shakka akan shi insha Allahu ta'ala. Amma cewar wannan hadisin shine dalilin da yasa annabi ya ce ai haka din, wannan shine bai tabbata ba, kamar yadda Muhammad Nasiruddin Albani ya ainihin wato ambata. Na'am.
A cikin mazajen da aka samu matsala ko kuma
Ka koma da ifu Sunani Abi Dawuda, Aisha sa ne ishara kai kai tsaye. Na'am.
Sai da kowa buɗe hannunsa sallah, kowa da kowa, sai nake ganin kamar za a samu shakka.
Eh. Yawa, shi kuma yana batu dangane da idan kowa da kowa ya buɗe hannunsa kamar yadda annabi ke a cikin sallah, to ai za a samu damuwa, ba ma zai yiwu ba. To tunda ba zai yiwu ba, ya za a yi? Sai kai mastata'atu. Ai dama shine maganar. To kaga kuma wannan zai bayu ga idan har kai kaɗai kake sallar ko kai ne liman, to kaga ya tabbata dole sai ka me kenan, sai ka buɗe. Kuma shi ma manzon Allah ai hakan ta faru ne kasancewar shi kaɗai ne ko kuma shi ne liman. Ina fata mun gane da kyau. Ba zai yi ka zo ka ce bari in matsa ma mutane in takura musu dan ina so in yi sunna irin wannan ba. A ka yi iyakar abin da ya samu ya tabbata dai ka buɗa ɗin, ba kuma ka matse hannayenka ba. Jama'a mun gane da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. Wannan athari jama'a kamar yadda muka ambata bai tabbata ba. Babun fit takhassuri wal iqa'i, babun da zai yi bayani dangane da ɗaura hannuwa a mara, a kwankwaso, da kuma zaman iqa'i. Jama'a mun gane, wato ɗaura hannu irin wannan wani irin ɗabi'a ce wanda aka samo ta daga wurin Yahudawa.
Jama'a mun gane? Shi yasa ba a so mutum ya rinka irin wannan, kamar raina Allah ne da kake gabansa. Ya za ka ɗaga hannu haka kawai kana sallah? Jama'a mun gane? To amma malamin sai ya ƙara kawo mana, sai ya ce wal iqa'u, da kuma ainihin wato iqa'i. Ina fata an gane da kyau. To cewa al iqa'u a nan, babban malami a Sheikh Al'allama Khalil Ahmad a cikin littafin sana Bazlul Majhud ya yi bayani akan cewa kawo wannan iqa'i din gaskiya bai dace da babin ba. Me yasa? Saboda shi a Sheikh Al'allama Abu Dawud bayan da ya kawo wannan ɗin, to bai kawo hadisan da za su goyi bayan wannan iqa'in ba. Kuma iqa'in mun gama tattaunawa dangane da shi a can baya. Jama'a mun gane? Kamar wannan kawai wani azarbaɓi ne na alƙalami ya samu Imamu Abu Dawud ya ƙara da al'iƙa bayan mun gama maganar shi tintin a baya. Ina fata an gane da kyau. Wannan yana faruwa a wurin manya-manyan malamai da ma ƙananan malaman. Za ka ga wani abu sai ka kawo shi ba a bisa mahallinsa ba, har sai wani ya maka tambihi, ko kuma ga fassarar kai abin da kake nufi da fassarar daban a ranka, amma abin da bakinka ke furuci da shi shi kuma daban. So a irin wannan yanayi sai in wani ya faɗakar da kai sai ka gane, ah, wato ba haka na ce ba ko kaza ne, sannan sai ka tabbatar da abin da yake akwai. Jama'a mun gane da kyau. Wannan wahami ne, manya-manyan malamai suna samun irin wannan tun daga ainihin khulafa'ur rashiduna har halin da muke ciki a yau. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. To jama'a kun ji. To malam sai ya ci gaba da cewa akhbarana ay haddathana Hannad ibn Sari an Waki'in an Sa'id ibn Ziyad an Ziyad ibn Sabih al-Hanafi qala sallaitu ila janbi ibn Umara فوضعت يدي على خاصرتي فلما صلى قال هذا الصلب في الصلاة وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عنه. Wannan athari Hannadu ɗan Sari shi ya karantar da su Imam Abu Dawud, shi kuma ya ce daga malaminsu Waki'u ɗan Jarrah, shi kuma ya ce daga ainihin Sa'id ɗan Ziyad, shi kuma ya ce daga Ziyadu ɗan Sabihin al-Hanafi, shi kuma yake cewa sallaitu ila jambi ibn Umara, ya ce na yi sallah a gefen Abdullahi ɗan Umar, fa wada'tu yadayya ala khasiratayya, ya ce sai na ɗauki hannayena na ɗora su akan kwankwaso na haka ana cikin sallah. Qala, sai shi ainihin wato Abdullahi ɗan Umar ya ce hadha salbu fi sala, ai wannan kana cross kenan a cikin sallah. An gane? Wato gicciye kenan kake yi a cikin sallah, ko ba ku lura ba? Eh, ya ce gicciye kake yi a cikin sallah, me ya kai ka? Sai ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lallai manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yanha anhu, yana hani dangane da wannan aiki a cikin sallah. Aisha ta ruwaici hadisi take cewa wannan aikin aiki ne irin na Yahudawa, don haka bai cancanta a ga wani yana ainihin irin wannan aiki a cikin sallah ba. Jama'a mun fahimta da kyau. A shahid a nan jama'a shine duk wani abin da ba haka aka ce ka yi ba a cikin sallah, to ka yi haƙuri ka bar shi. Idan ka yi shi ka sani ka yi shi ne a madadin kanka, ba Allah ya sa ka ba, ba manzan Allah ne ya sa ka ba. Da haka wannan abin tuhumar ka za a yi madadin a baka lada rangoba alkiyama. Wane ewa ya ce ka yi? To kaga da an fara maka tambayoyi rangoba alkiyama, wahala ya same ka. Ina fata mun gane da kyau. Da haka yin irin wannan ainihin wato tsayuwa a sallah ba daidai ba ne ba. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Babul buka'i fi salati, babun da zai yi bayani dangane da hukuncin yin kuka a cikin sallah. Ina hukuncin yin kuka a cikin sallah? Mutum ya ainihin wato ɓare baki ya kuka, ko ya zidda hawaye, ko a ji mutum yana gunji, yana ainihin ƙaraji a lokacin da yake sallah, ina hukuncin haka? Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. In aka karanta musu ayoyin Ubangiji mai rahama sai su faɗi suna masu sujjada suna kuka. Shin yin kuka a cikin sallah ya halasta? Shin shari'a ta aminta ta yadda da shi? Shine abin da za mu tattauna insha Allahu ta'ala.
وبه إليه قال حدثنا عبد الرحمن بن محمد بن سلام قال أخبرنا يزيد يعني بن هارون قال أخبرنا حماد يعني بن سلمة عن ثابت عن مطرف عن أبيه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي وفي صدره أزير كأزير الرحى من البكاء. Wannan athari, Abdurrahman dan Muhammad dan Sallam shi ya karantar da Imam Abu Daud, shi kuma ya ce daga malamin su Yazidu dan Harun, shi ya karantar da su, shi kuma ya ce malamin su Hammadu dan Salama ya karantar da su, shi kuma ya ce daga Sabit Thabit dan Aslamun al-Bunani shi ne karantar da su, shi kuma ya ce daga malamin su Abdullahi dan Shikhir, shi ne ake ce ma Mutarrif, shi kuma ya ce daga babansa mai suna ainihin wato Ash-Shikhir ɗin, shi kuma yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ni na ji manzo mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ai na gan shi, yusalli, yana kuka wata rana, wa fi sadrihi, a lokacin a ƙirjinsa, azirun ka azirin raha, wato yana gunji, yana ƙaraji yanda ka san yadda injin niƙa na wancan lokacin yake ƙara, mana zirr, yana kuka kamar zuma, wato yana ƙara kamar irin kukan zuma. Ya ce haka na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi, ko ƙirjin shi yana wannan gunji, minal buka, na kukan da yake yi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan athari ingantacce ne, Al'imamu Ahmad ya fitar da shi, al'imamu Nasa'i ya fitar da shi, hakanan al'imamu Ibn Hibbana ya fitar da shi. Hadisi ne wanda yake ingantacce. To amma yana da kyau mu tsaya mu kalla kamar yadda malamai suka rarraba abubuwan. Suka ce haka kawai mutum saboda al'amarin duniya sai ya yage baki yana kuka, ina hukuncin wannan? Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ba daidai ba ne ba, balma yana ɓata sallah. Haka kawai shikenan ka tuna wani ƙwace da aka yi maka, ko wani dukanka da aka yi, ko wani abu makamancin wannan, kawai sai ka yage baki kana kuka a lokacin da kake sallah. Waɗannan malamai suka ce babu shakka sallah ka ta ɓaci. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, sallaka duk da haka ba ta ɓaci ba, tunda dai abin ya ƙwace maka ne, babu yadda ka iya. Suka ce iri ɗaya ne da ɗan ayyuka waɗanda ba su taka kara sun karya ba a cikin sallah, kuma ya sha bamban da dariya, domin dariya izgilanci ne, shi kuma wannan shiga wani hali ne. Dariya za ka iya gintsewa ka gagara gintsewa, ita kuma wannan ba yadda ka iya, ba za ka iya gintsewa ba ne kai kuka. Jama'a, mun fahimta da kyau? To sai malaman suka ce idan ya tabbata cewa ayoyin Allah ne aka karanta sai kuka ya kama ka, ko kai ka karanta sai kuka ya kama ka, to baka da matsala kwata-kwata. Ma'anar wannan shine sallar ka tayi, baka da damuwa, saboda ita waccan aya da muka ambace ta, wa idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Sannan ga wannan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka a cikin sallah. Suka ce wannan babu laifi. Amma dai tsakani da Allah jama'a, idan ka tattara dukkanin zantuttukan, kamar suna nuni ne akan cewa babu laifi idan kai kuka saboda sallah. Jama'a, mun fahimta? Allah ta'ala ya datar da mu. To wanda yake kuka a cikin sallah saboda wani abu na daban, to wannan abin da ya makaruhi ne, ba haka aka so ba, domin ana so ne ka tsarkake ko ka wanke zuciyarka a lokacin da ka zo za ka fara sallah. Idan kana cikin bakin ciki, ka manta da shi; in kana cikin farin ciki, ka manta da shi. Jama'a, mun gane? Wasu malamai suka ce a in na farin ciki ne babu laifi, kai farin ciki a sallah daidai ne, wannan zai ƙara maka karsashi na ƙara yin sallah yadda ya kamata. Ina fata an gane da kyau. Saboda abin da ya faru da Sayyidina Abubakar lokacin da Annabi ya zo zai anshi sallah, Sayyidina Abubakar ya murna, ya ji daɗi, balma Abubakar ƙara wani abin yake wanda babu shi a sallah, shine at-tahmidu fi salati. Sai kama me? Sai kama godiya ga Allah a cikin sallah, sai kama cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Haka nan kuma sun kafa hujja da wancan hadisi da ke bayani dangane da atishawa, idan mutum ya atishawa a cikin sallah, ko shin zai yi hamdala? Suka ce eh, zai yi, sakamakon waɗancan hadisai wanda Imamu Abu Dauda ya ruwaito da muka gabatar da su a baya.
Suka ce to kaga ashe dan kai kuka saboda tsoron Allah wannan ba matsala bane ba. Dan kai kuka dan wani dalili ba matsala bane ba, duk da ba shi a cikin sallah. To amma tunda wani ratse ne wanda kuma bai nuna walakantar da sallah, suka ce babu laifi akan haka. Na'am baba, almajiri baba.
Sallar nan.
Eh.
Akan maganar kukan nan.
Na'am.
Ni ina ganin wasu ba za su iya rabewa da wannan kukan su riƙa nuna ma mutane su wasu tsoron Allah ba ne. Maimakon in ma za ka yi kukan kai ka bari sai lokacin da ko na fila kake ko kana a kai a cikin jama'a ne za ka zo kana sallah kawai kuma shi sai ka bare da kuka mutane tsoron Allah ne ke.
A to ai wannan wata matsala ce tsakanin mutane da mahaliccinsu. Ba shi idan misali yayi ne dan a gani ko a ce shi mai tsoron Allah ne, menene namu mu? Ba ruwanmu, tsakanin shi da wa? Tsakanin shi da Allah. Amma nan muna batu ne dangane da koshin ya halasta ko bai halasta ba. Ya halasta. Jama'a mun fahimta da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. Babu karahiyatil waswasati wa hadithin nafsi fi salati. Babun da zai mana bayani dangane da kyama da shari'a take yi na waswasi a cikin sallah da kuma riya wasu abubuwa a cikin rai a cikin sallah. Jama'a mun gane ma'anar wannan babi shine ka rinka samun shakku, na yi kaza ko ban yi kaza ba, shin kaza ne ma ko ba kaza ba, wannan makaruhi ne. Haka zalika mutum ya rinka furuci da wasu abubuwa a cikin ransa, kai ta tunane tunane, kai ta sarrafa abubuwa kana lissafi, to wannan shi ma makaruhi ne a cikin sallah. Jama'a mun fahimta da kyau. Wato kamar yadda muka sha ambatawa ne yadda shedan yakan yi in aka tada sallah, in aka kira sallah ya gudu, bayan an gama ya dawo, in aka tada sallah ya gudu, bayan an gama ya dawo, sai ya ci gaba da kawo maka waswasi a cikin sallarka, sai ya fara tuna maka abin da duk ka manta, abin da bai dace ka tuna ba ma sai ka tuna shi. Na'am, duk wannan yana faruwa ne sakamakon shedan. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. To ko shin wannan din da kake yi din abu ne mai kyau? Ba mai kyau bane. Shine abin da wannan babi zai bayyana mana. حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل قال أخبرنا عبد الملك بن عمرو قال أخبرنا هشام يعني بن سعد عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن زيد بن خالد الجهني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من توضأ فأحسن وضوءه ثم صلى ركعتين لا يسهو فيهما غفر له ما تقدم من ذنبه. Wannan athari Ahmad dan Muhammad, Ahmad dan Muhammad dan Hanbalin shine karantar da su Imam Abu Dawud, shi kuma yake cewa Abdul Malik dan Amru shine karantar da su, shi kuma yace malamin su Hishamu dan Sa'ad shine karantar da su. To wannan mutumin Hishamu dan Sa'ad, duk da kasancewarsa mutum ne mai rauni, malaman hadisi suka ce ana i'tibari da riwayoyinsa, ma'ana ana ƙarfafa wasu riwayoyi da riwayarsa, ko kuma riwayarsa za ta iya zama mai ƙarfi in an samu waɗanda za su ƙara mata ƙarfi. Ina fata mun fahimta da kyau. Don haka wannan bawan Allah shi ya mai da wannan isnadi ya zama isnadi ne hasan. Sai ce an Zaidu ibn Aslam, daga ainihin Zaidu dan Aslam, an Ata ibn Yasarin, daga malam Ata dan Yasar, an Zaid ibn Khalid al-Juhani, daga Zaid dan Khalid al-Juhani, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah ya ce, man tawadda'a fa ahsana wudu'a, duk wanda ya alula sai ya kyautata wurin yin alular, thumma salla raka'ataini, kana yayi raka'a biyu, la yashu fihima, bai yi wato rafkannuwa a cikin su ba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, abinda duk ya gabatar na zunubi za a gafarta masa. To abinda yasa muka kiraye shi da cewa karaha, muka bar shi a karhanci, ma'ana an kyamata abinda ba haka aka so ka yi ba, saboda wannan ainihin wato gaba da take cewa za a gafarta maka zunubanka da suka gabata, amma ba an kawo narkon azaba bane ba ga mai yin haka din. Jama'a mun gane, ba haka aka so ba. Kenan ka tsaftace zuciyarka ya zamo baka tunanin komai, mustahabbi ne. Ka kawo wani abu a zuciyarka a lokacin da kake sallah, shi kuma wannan makaruhi ne.
Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. Sannan wannan ke nuna mana akwai garaɓasa, ita ce ta gafarta ma mutum zunuban da ya aikata a baya. Jama'a, mun gane da kyau. Amma kuma akwai ƙa'ida. Ƙa'idar ita ce fa ahsanal wudu'a, sai ka kyautata alularka. Jama'a, mun gane da kyau. Kawai abin da ake nufi da kyautata alula, kai alula irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kyautata alula. Allah ta'ala ya datar da mu. Wannan athari Abdu dan Humaidin ya fitar da shi, haka nan al-Imamu Hakim ya fitar da shi, al-Imamu Tabarani shi ma ya fitar da wannan hadisi. Hadisi ne kyakkyawa kamar yadda muka ambata. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال أخبرنا زيد بن الحباب قال أخبرنا معاوية بن صالح عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن جبير بن نفير الحضرمي عن عقبة بن عامر الجهني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أحد يتوضأ فيحسن الوضوء ويصلي ركعتين يقبل بقلبه ووجهه عليهما إلا وجبت له الجنة. To kaji wannan athari Usmanu dan Abi Shayba ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma yace Yazid Zaidu dan Hubab shi ya karantar da shi, shi kuma yace Muawiyah dan Salih shi ne karantar da su, shi kuma yace daga Rabi'a dan Zaidu, shi kuma dan Yazid, shi kuma yace daga ainihin Aidullahi ibn Abdullahi wanda muka sani da Abu Idris al-Khawlani, shi kuma yake cewa an Jubair ibn Nufair al-Hadrami, shi kuma yace daga Uqba dan Amir al-Juhani. Wannan Uqbatu dan Amir al-Juhani sahabi ne na ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yace lalle manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ma min ahadin yatawadda, babu wanda zai zo yayi alula, fa yuhsinu alwudu'a, ya kyautata wurin alular, wa yusalli raka'ataini, ya zo ya raka'a biyu nafila, yuqbilu bi qalbihi wa wajhihi alaihima, ya fuskantar da fuskar shi da zuciyarsu zuwa ga waɗannan salloli ko waɗannan rako'i da yake yi, illa wajabat lahul janna, face sai aljanna ta zama dole akan shi. Mana Ubangiji ta'ala zai tabbatar mai da shiga aljanna. Wannan yana ɗaya daga cikin garaɓasoshi wanda ainihin wato kyautata alula da kuma wanke zuciya yayin yin sallah take ɗauke da shi. Wannan athari ingantacce ne, al'imamu Muslim ya ruwaito shi. Ma'ana hadisi ne wanda babu ƙura akan shi ko kaɗan insha Allahu ta'ala. Dalili akan cewa lalle mustahabbi ne mutum ya wanke zuciyarsa yayin yin sallah, sannan makaruhi ne ya rinka tunanin wani abu a cikin sallah. To tambaya anan ita ce, ko shin sallar taka ta ɓaci idan kai irin waɗannan tunanin? A'a, sallar taka bata ɓaci ba, amma dai ka sani ba haka aka so ba. Shine ake cewa wa in kana maluman, duk da ba a so hakan da kayin ba, amma dai sallar ka tana nan. Ina fata mun gane da kyau. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Babul fathi alal imami fi salati, babun da zai mana bayani dangane da yi ma liman buɗi a cikin sallah. Ina ma'anar yi ma liman buɗi? Yi wa liman gyara ko kuma tayar da liman a lokacin da ya tuntuɓe a cikin sallah. Wata irin tuntuɓe ɗin? Tuntuɓen karatun Alƙur'ani. Jama'a, mun fahimta da kyau? Shine za a tattauna mana a cikin ainihin wato wannan gaba. حدثنا محمد بن العلاء وسليمان بن عبد الرحمن الدمشقي قال أخبرنا مروان بن معاوية عن يحيى الكاهلي عن المسور بن يزيد الأسدي المالكي أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: قال يحيى: وربما قال: شهدت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقرأ في الصلاة فترك شيئا لم يقرأه، فقال له رجل: يا رسول الله، تركت آية كذا وكذا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هلا أذكرتنيها؟ To wannan athari Muhammad dan Ala'u da Sulaiman dan Abdurrahman Dimashqi su suka karantar da Imam Abu Dawud. Su ɗin su biyu suka ce malamin su Marwanu dan Muawiya ta ne karantar da su, shi kuma ya ce daga Yahya al-Kahili. Wannan Yahya shine Yahya ibn Kathir al-Kahili. Wannan mutumi ana i'tibari da ainihin wato hadisansa.
Ma'ana yuktabu hadithuhu, ko kuma mu ce saduqun, an gane, wato mutum ne wanda hadisinsa hadisi ne kyakkyawa. Ina fata an gane da kyau. Da haka wannan isnadi isnadi ne wanda yake kyakkyawa. Anil Musawwir ibn Yazid al-Asadi, daga ainihin Musawwar ibn Yazid al-Asadi al-Maliki, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce. To sai Yahya ɗinnan Alkahili sai yake cewa wa rubbama qala, a wani lokaci ma malamin na ai annabin cewa yake yi, ai shi Musawwar cewa yake yi, shahidtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma na shahadanci manzon Allah, ina halarce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya qara'u fi sala, yana karantawa a cikin sallah, ma'ana yana karatu a cikin sallah, fataraka shay'an lam yaqra'ahu, sai ya bar wata aya bai karanta ta ba sallallahu alaihi wasallama. Fa qala lahu rajul, sai wani mutum ya ce da manzon Allah, ya Rasulullah, ya manzon Allah, wannan bayan an kare sallar kenan. Jama'a mun gane, tarakta ayata kaza wa kaza, ya Rasulullah, ka manta ka bar aya kaza da kaza. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, halla azkartaniha, me yasa baka tuna min ayar ba da kaji na goce ita wannan ayar, da kaji na bar ita wannan ayar, dan me da baka tuna min ita ba? Dalili akan cewa ya halasta kai ma liman buɗi idan kaji yayi tuntuɓe ko yayi ƙago kage ya gagara ci gaba, yana da kyau ka gyara masa ko ka ɗora shi akan ayar da zai ci gaba da ita. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Wannan kan daidai ne a bisa wannan hadisi da ya tabbata. Illa tattaunawar malamai suna cewa, shin idan ya zamo baka bin sa sallah zaka mai buɗin, ko a'a dole sai ya tabbata kana bin sallah ne zaka mai buɗi? Tsakani da Allah jama'a, zaka iya mai buɗi ko da baka cikin sallar. Yau ba zaka gyara mutane sallah ba, dole sai kana bin su. Kun gane? Ka kaddara a ce kai kana zaune sai ka ga liman zai ƙara mutane raka'a ta biyar, ba za ka mai bayani ba? Liman zauna, raka'a ta biyar za ka tashi fa yanzu, ka gama sallar ai, sai ka faɗa, ko da yake ba shi ɗin baka bin sa sallar. Ina fata an gane da kyau. To babu laifi akan haka insha Allahu ta'ala. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan athari a cikin ainihin Tarihul Kabir, hakanan ya fitar da ita a cikin ainihin Al-Qira'atu Khalf al-Imam, hakanan kuma al-Imam Ibn Abi Asim ya fitar da wannan athari a cikin littafinsa Al-Mathani, sannan kuma al-Imam Tabarani a cikin ainihin Mu'jam ɗinsa, hakanan kuma Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kabirinsa, Ibn Khuzaima da Ibn Hibbana a cikin sahihinsu. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa qala Sulaimanu fi hadithihi, Sulaiman ya faɗa a cikin nasa hadisin. Wani Sulaiman kenan? Sulaimanu dan Abdurrahman Dimashqi. A nasa riwayar, tunda dama Abu Dawud yana da malamai guda biyu ne akan hadisin ko, to sai ce to malami na Sulaimanu dan Abdurrahman Dimashqi a tasa riwayar da ya zo sai ya ce ko ƙala ya ce kuntu uraha nusikhat, ya ce ni ina ganin an shafe wannan hukunci, kawai in mutum ya wuce ka ƙyale shi kawai ya wuce. Wa ƙala Suleiman, sai Suleiman ya ce ƙala ko akhbarana Yahya ibn Kathir al-Asadi, malam Yahya dan Kathir al-Asadi ya karantar da mu, ƙala ya ce haddathana Musawwar ibn Yazid al-Asadi al-Maliki. Wannan maganar da na faɗa, malaminmu ainihin wato Musawwar ɗan Yazid al-Asadi al-Maliki shine ya karantar da mu. Ina fata an gane da kyau. Me yake nufi? La ba'asa bil fathi, wato maganar abin da yake so ya nuna babu laifi ai wannan ainihin wato buɗi ɗin. Ina fata mun gane da kyau. To a matsayin cewa an goge ta, an share ta, kun gane maganar? Amma gaskiyar magana jama'a tana nan, babu wata mushkila, babu wani dalili da ya nuna cewa an share wannan ainihin wato hukunci. Ina fata an gane da kyau. Shi yasa Uthman dan Affan da ainihin wato Abdullahi dan Umar, Malik, Shafi'i, Ahmadu dan Hambali, dukkaninsu suna ganin cewa babu laifi za a iya yi wa liman ainihin wato buɗi a cikin sallah.
Kuma wannan fatawar tasu ta fi natsuwa a zuci, saboda za a bar liman ne ta kagewa. Eh jama'a, kaga ko a irin wannan yanayi za ka iya kallon abin da cewa ya kamata a gyara masa. Sannan wannan hadisin hadisi ne tabbatacce, hadisi ne hasan, to me zai hana a yi aiki da shi? Sannan idan an ce an shafa wannan hukuncin, wata ƙarina ce ta nuna cewa an shafa hukuncin? Babu wata ƙarina. Don haka wannan hukunci yana nan kamar yadda yake. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. وبه قال حدثنا يزيد ابن محمد دمشق قال أخبرنا هشام بن إسماعيل قال أخبرنا محمد بن شعيب قال أخبرنا عبد الله بن العلاء بن زبر عن سالم بن عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة فقرأ فيها فلبس عليه، فلما انصرف قال لأبي: أصليت معنا؟ قال: نعم. قال: فما منعك؟ To kaji wannan athari da yake goyon bayan abin da muke faɗi, kuma yake goyon bayan wancan hadisi da muka riga muka gama ambata shi. Yace Yazid dan Muhammad Dimashq ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma ya ce Hisham dan Isma'il ya karantar da su, shi kuma ya ce Muhammad dan Shu'aib ne ya karantar da su, shi kuma ya ce Abdullahi dan Ala'u dan Zabar ne ya karantar da su, shi kuma ya ce daga Salim dan Abdullahi dan Umar tabi'i ya karantar da su, shi kuma ya ce daga baban shi Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar shi kuma yake cewa salla salatan faqara fiha, ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne ya zo yayi wata sallah, falubisa alaihi, sai ayoyi suka rikice wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ke nuna mana lalle alqur'ani mu'jiz ne, alqur'ani gagarau ne. Duk yadda ka haddace alqur'ani, wallahi in kai wasa, qul a'udhu birabbil falaq sai ta gagara fitowa bakinka, sai an tada ka. Ah kai, akwai bawan Allah da mahaddacin alkur'ani ne, na ji shi yana limanci, ya kagare a ɗaya daga cikin ayoyin Fatiha, yana so ya faɗi wata kalma, abin ya gagara, sai da aka gyara masa abin, kawai ya ruɗe masa. Wannan wato mujiza ce ta alkur'ani. Shi sa alkur'ani baka buga ƙirji dangane da shi, ai mu ne kaza, ai kaza, ai kaza, to wata ran zaka sha mamaki. Ina fata mun gane da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. To ku biyo mu, gashi malam ya ci gaba da cewa falamman sarafa, yayin da annabi ya kare sallah, qala li ubayyin, sai ya ce wa Ubayyu dan Ka'ab: a sallaita ma'ana, shin kai sallah tare da mu? Qala na'am, ya ce i, ƙwarai da gaske. To kaga wannan yake nuna mana babu laifin al'amura suka rikice, sai ka samu ma'abota fannin, sai ka musu tambaya, sai ka ce kai wai ina wane da wane ne, ba kwa ganin a halin da aka shiga ne? Akwai wanda ya kamata yi wani reacting, yi wani abu a lokacin da wani abu yake faruwa. Jama'a, mun gane wannan da kyau. Ba a shiru jama'a. Duk wani majalisi a duniya da duk wata tafiya a duniya, kowa da irin aikin da yake, wanda idan ya goce sai an sami gibi da wawulo a wurin, sai dai idan mutum ya ƙi aikin nashi da ya kamata. Kowa ana so ya rinka aikin shi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. To irin abin da yake faruwa kenan yanzu, wannan mahaddaci ne, an zo ana ta tuntuɓe a cikin sallah, dan me da ba zai gyara wa mutane ba? Shi yasa annabi ya ce kai baka nan ne? Ya ce ina nan. Annabi ya ce fama mana aka, to me ya hana ka yin min gyara din? Me ya hana ka tada ni? Me ya hana ka? Jama'a, mun gane wannan, yana da muhimmanci mutane su gane. Kuma yanzu da annabi ya mai, kamar annabi ya mai faɗa ne. In ka lura za ga an sa alaman motsin rai, ko ba gani ba? Abinda ake nufi, annabi ya tada mai da murya ne, kai me yasa kaza? Ba wai mugun abu ba ne, abu ne mai kyau, ana gyara wa mutum abin da dama ya kamata yi ne. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To jama'a, kun ji dangane da ainihin wato wannan, babu laifi kenan kamar yadda muka ambata, sai dai an sami ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Abdullahi dan Mas'ud, yana ganin cewa bai halasta ba, ko kuma yana ganin cewa makaruhi ne, yana ma'ana yana ganin ka gyara ma liman kuma kana cikin sallah, wato kana karatu lokacin karatun liman kenan, to yana ganin ba daidai ba ne ba. Sha'abi ya bi shi akan wannan fatawa tashi, haka nan Sufyanu Thauri shi ma ya bi shi akan wannan fatawa tashi, Abu Hanifatan Nu'mana shi ma ya bi shi akan wannan fatawa tashi.
Amma tsakani da Allah, wannan fatawa tasu bata dace ba. Wacce ta dace din ita ce waccan ta su Uthmanu dan Affan da su Abdullahi dan Umar. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To jama'a, kun ji. Wa alaikum salam. Na'am.
To sai aka wayi gari liman
Eh.
ya manta ayan, mamu kuma sun gaza tuna mai. Zai shallake ne ko kuma zai koma inda ya san zai
Wai kun gane maganar sa? Wato an samu da ufat talibu wal matlubu. Liman ya kage, ya kage, sai ya zama kuma mamu su ma sun kage. Ina fata an gane. To wai yanzu ya dan lambaɗake kawai kama wata surar? Eh mana, amma in so samu ne sujada. In har ya dan karanta wani abu, kawai sujada. Sai dai musamman a sallar asuba ya kama wata suran, ya kama wata suran kawai yayi. Babu laifi akan haka, tunda kagewa ya zai yi. Ina fata an gane da kyau. Sai dai wata magana da na ji wasu daga cikin malamai na yi, ai wasu daga cikin mutane suna yi, ita wannan magana ban san a ina suka samo ta ba. Wai za ga ana ma liman wa'azi, ka rinka karanta inda kowa ya iya. Ka gani, yanzu ka zo ka jawo ma mutane, to ga nan ka kage an rasa yadda za yi. To ai wannan ba dalili ba ne. Ko dalili ne? Ba dalili ba ne. Abin da yake daidai shine ya karanta inda ya iya, saboda haka Allah ya ce faqra'u ma tayassara minhu, ku karanta abin da ya sawwaka na Alqur'ani. Iyakar magana kenan. Jama'a, mun gane da kyau. Kuma mu tunda kun gane haka, ba sai kuma ku je ku koya ba? Eh, ku je ku haddace, eh, ta yadda za ku yi me, za ku ci gaba da yi musu gyara. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Na'am.
Sai yana karatu ya tsallake kamar aya.
Eh, na'am.
Sai yana karatun tsallake kamar aya 10.
Eh. Na'am.
Sai ya ci gaba. Zan iya da shi?
Eh. Eh, ai in ka kalla ma wancan abin da ya faru da annabi, ai kusan haka din ne ma ko? Annabi ne aka ce ya bar wata aya, ma'ana kamar ka ce ya tsallake wata aya ko ya bar wata aya. Na'am, daidai ne, sai ka dawo da shi kan wannan. In baka ba, in aka yi wasa ma daji zai falla. Wani sai ya kage a can ko kuma ya kasa ci gaba daga inda ya je din ma. Dawo da shi, musamman in ka gane cewa ayar yake nema, ka dawo da shi. Jama'a, mun gane da kyau. Sai dai tsakanin da Allah akwai masu wuce gona da iri. Dan kuskuren tajwidi da bai ta kara karya ba, ai ta dawo da mutum sai ya rasa menene ma kuskuren shi. Ko ba haka ba ne ba? Bai yi madda ba ko bai yi gunna cikakkiya ba ko menene, a ku ƙyale shi ya ci gaba dan Allah, ba aya ya bari ba. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. So ina ganin sai mu tsahirta a nan saboda yanayi na lokaci. In Allah madaukakin sarki ya kai mu karatu na gaba, za mu tashi babun nahyi anit talqini. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Da wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.